Wannan canjin kuɗi da aka yi a yanzu, ko mu a majalisar dattijai mun zauna mun ba da shawara cewa lallai a ɗaga canjin kuɗin ya kai zuwa June. Yanzu kun ka duba 'yan kasuwan mu dukan mu, da wannan wani ke da shi, da wanda ke kasuwanci, da wanda ke da kuɗin ko kaɗan ne ko babba, suna samun matsala wajen samun canjin kuɗin a banki. Mun ga mutane sun je banki da kuɗi sun wuni ba karɓi tsohon kuɗin su ba. Kuma mutane sun je kasuwanci a jihohi da yawa, kasuwoyin an riga an rufe. Akwai wanda ke gaya min ya je da kuɗin su zai sai shanu, ya je an shirya yana cinikin shanun za a ɗora masa mota, zai ɗauko nairori da yawa a buhu zai ba ka ce a sai zai je kawo sabon kuɗi. Ya je bankin neman sabon kuɗi ba zai samu yadda yake nema ba. So da haka ya kamata abin nan a yi a hankali, canjin a ɗan ja lokaci a hankali, ana yi ana yi har lokacin da za a zo an mutane da dama sun mai da kuɗin sa cikin banki. Amma yadda ake cikin yanzu gaskiya akwai damuwa, talaka na cikin damuwa. Waɗansu ma na zuwa ƙauye sai a je da 10,000, sai ka kawo 20,000 a baka 10,000. Kaga wannan zalunci ne. So da irin wani abubuwan ya kamata mu wakilan jama'a ne ya kamata faɗa. To ya mutum zai rayuwa da kana wannan kwana 8 kuma kuɗin ka je banki babu su? So da haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa ya gaya gwamnan banki, mu mun ba da shawara ya ki ɗauka. Ya kamata shugaban ƙasa shi da yake shi ya ɗauke shi ya gaya masa gaskiya cewa lalle lalle maganar time ɗin na ɗaga a ƙara wata 6. Me abin damuwa ne? Yanzu ana zancen wai ana kuɗin nan saboda 'yan siyasa aka yi. To ɗan siyasa yake so ya tsaya takara wata 6 ko 3 baya ya riga ya tanadi kuɗin sa, amma dala ce ya tanada, amma naira ce sabuwa yana da ƙarfi a bankin za a iya bashi, amma talaka ina ke da wannan ƙarfin za a bashi? Shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya gaya gwamnan banki lalle lalle, ko kuma shi ya ga ce ya ɗaga sai mutane su samu sauƙi.
To a doka da sungu sanata, a doka ku 'yan majalisa ba ku da ikon dakatar da shi wannan bankin na ƙasa, shugaban bankin, daga wannan abin da ya faru?
A yanda doka take, mu shawara ce ko za mu yi bara ba ya za mu ce mun kafa doka da kada wannan kuɗi a ɗaga shi. Policy na abu ne na suka yanke shawara suka yi, kuma ya ce aje ya gaya shugaban ƙasa ko wai ne ya gaya shugaban ƙasa, amma ni na tabbatar wannan abu aka yi shi zai cuci al'umma da talakawa, musamman wanda suke kasuwanci. Yanzu an ce nan da kwana 8 komai kuɗin kana da su ba za ka kashe su ba ta kaka, ko ba za a canja maka su ba ta kaka. Muna kira da shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya ɗaga wannan lokaci zuwa wata 6, kuma a ci gaba da canja kuɗin nan a cikin banki.